أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu zuwa wannan rana ko waccan rana ta Juma'a, sannan kuma a cikin wannan wata wanda yake shugaban watanni, wata wanda yake cike da alkhairai masu yawa. In ban manta ba, yanzu an tunatar da mu wasu ayyuka masu muhimmanci a cikin wannan watan. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon zage dantse don aikata su. Huɗubar mu za ta koma ma'ana wani janibin ne game da ‘yan uwantaka na musulunci wanda yake a cikin al'umma, ma'ana yana ko in ce ya yi rauni ko yana yin rauni. ‘Yan uwantaka na musulunci wanda shine ginshiƙi da ke ƙara tabbatar da musulmi akan wannan addini, ‘yan uwantaka tsakaninsu. Amma da farko godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙon Allah ya ɗora mu akan shiryarsa, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙon ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu daga fisgan nan na shaiɗan, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar, ba wanda ya isa ya ɓad da shi, duk kuma wanda Allah ya ɓatar, ba ka samu wani majibinci wanda zai ɗora shi akan shiriya. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba yi da abokin tarayya, wanda ya sanya ‘yan uwantaka wata alama ne daga cikin alamomi na ma'abota musulunci, kuma wani lazimi ne daga cikin abin da yake lazimi ne wadda ko in ce lazimai ne wanda suke nuna ingancin imani, ukuwa islamiyya. Wannan kuma shine ya mayar da al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan sun rarrabu suka zama abu guda, kamar gini wanda yake mafi ƙarfi. Wannan ‘yan uwantakan ta zo ta haɗa su, ta dunƙule su, suka zama abu guda ɗaya, ka ashaddi wa aqwal bunyan, ka ashaddu wa aqwal bunyan. Ina shaidawa babu lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzo ne na Allah, kuma zaɓaɓɓe daga cikin halittar Allah. Shine ya sanya ‘yan uwantaka tsakanin muminai, ya kai komo wajen dunƙulewansu, wajen ƙoƙarin haɗa zukatansu. Allah ta'ala ya haɗa kan musulmai ta dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da suna rarrabe, suna cikin talauci, Allah ya wadatar da su, suna cikin ƙasƙanci, Allah ya buwayar da su. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suke zaɓaɓɓu, ma'abota hijira daga cikinsu da kuma al'ansar, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama, har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mima Allah ɗa'a da manzansa, amma da sharaɗi Allah ya ce in kun kasance muminai. Ashe mumini shi ke ɗa'a ga Allah da manzansa. Da zaran ba a samu imanin nan ba, to matsala ta faru. Ya ku bayan Allah, Yana daga cikin mabadi wanda yake mai girma, wanda ya tabbatar da ginshiƙin wannan addini namu, addinul hanif, wanda ya karkata daga barin shirka, shine mabda'ul ukhuwa, ƴan uwantaka baina ahlil iman, tsakanin ma'abota imani a samu ƴan uwantaka. Domin Allah ya gaya mana innamal mu'minuna ikhwa, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne duk inda suke. Cewa ƴan uwantaka ta imani ta tara musulmai duk da cewa yankunansu daban-daban ne. Ko a wani yanki kake a cikin duniya, ka ji kana son ɗan uwanka musulmi so wanda yake mai tsanani, kana son shi ba don komai don saboda dalilin imani. Tare da nisan gidaje wurin zama da saɓawan wurare da saɓawan garuruwa, ‘yan uwantaka ne wanda aƙida ta imani ta assasa shi. Da zaran ka ji an wayi gari musulmi yana ma ɗan uwansa musulmi shigan burtu, to kaya ya kwance. Kuma ƙa'ida ce ta addini, wannan addini namu tsaftatacce wanda yake doka ne kuma daga makaɗaici wanda yake shine Allah. Wannan shine sirri na ƙarfin wannan addinin, kuma da tabbatuwan addinin da kasancewa musulmi abu guda ɗaya a tsakanin wannan al'umma ta musulunci, suka zama kaman gini wanda aka ɗora shi da block, wani na bin wani, wani na ɗamfare da wani, sai an saƙa ma wani a cikin wani don a nuna abu guda ne. Suka zama jiki guda ɗaya. Imam al-Bukhari ya ruwaya da Muslim cikin ingantattun littattafansu, ruwaya Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innamal mu'minuna ikhwa, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Mu'minai ƴan uwan juna ne. Da haka ko al-mu'min lil mu'mini kal bunyan, mumini da mumini kaman gini ne, yashuddu ba'dahu ba'dha, sashin gini yana ƙara ma sashi ƙarfi. Ko al-mu'min lil mu'min kal bunyan, duka wannan ruwayoyi ne. Daga nan sai manzon Allah wa shabbaka baina asabi'ihi, sai ma'ana ya haɗa tsakanin yatsunsu, ya shigar da wani cikin wani. Ya ce to muminai haka suke, inda za ka buɗe yatsun ka shigar da wannan ɓangare cikin wannan ɓangare. To haka ake so musulmai su kasance ‘yan uwan juna, ba ka ƙosa ka ga wancan ya shiga bala'i ba, ka ƙoƙasa ga wancan ya shiga musiba, kai kana fatan wancan ya shiga kaza. Ya zo cikin hadisin Nu'man ɗan Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah ya ce misalin muminai wajen soyayyansu da tausayin junansu da abin da jin ƙan junansu kamar misalin jiki guda ne. Da zaran gaba ɗaya ya samu matsala a cikin jiki, dukkan jiki sai ya ɗime, ma'ana da rashin bacci da kuma masassara, dukkan jiki sai ya ɗumauce. Kamar a ce ɗan kankare ya samu yatsa, mutum zai kwanta ne ya ce ai ni ba ruwana, ke wannan yatsan ke ta shafa, ƙila ma ba zai iya bacci ba. Za ga ya tashi yana yawo a cikin gida, ko wani ma zai fito gida ya shiga layi gari yana yawo saboda tsananin musiba, kuma 'yan yatsa ne kawai. To haka ake so in wani mummuna abu ya samu musulmi, musulmi ɗan uwansa ya ji wannan abin ta shafe shi. Shin gidanku ɗaya ko garinku ɗaya ko ma'ana local government ɗinku ɗaya ko jihanku ɗaya ko ƙasanku ɗaya ko kuma ba a ƙasan yake ba, Duk inda yake cikin duniya, wani mummuna abu ya same shi, ka ji kana baƙin ciki, kai ma abin kamar kai ya sama. Haka na in na farin ciki ne, ka riƙa farin ciki, ka ji kamar kai abin ya sama, ya samu ɗan uwanka musulmi. Amma banda akasi, ya ku ƴan uwa musulmi, ƴan uwantaka na musulunci ita ce ruhul iman, ita ce ruhi na imani mai ƙarfi. Don haka ‘yan uwantaka a tarihin na mu musulmi wani misali ne mai girma. ‘Yan uwantaka tsakanin ɗaiɗaikun musulmai, mafi shaharan ‘yan uwantaka, ‘yan uwantakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin almuhajirin wal ansar. Wannan darasi ne mai girma wanda ya sa wannan al'umma ta dunkule ta zama abu guda ɗaya. Ya kasance ga mutumin Madina Balansare, ga kowane daga yana da ɗan uwa daga cikin almuhajirin, shine har sai da zamo shi abin al-ansar Balansare zai tafi da ɗan uwansa muhajiri ya zuwa gidansa, ya bijiro masa da duk abin da ya mallaka, ya ce to mu raba wannan abin na dukiyansa ne ko wani kaya nasa ko kuma wani almata ko ma me, ya ce mu raba, ba don kuma kawai saboda ‘yan uwantaka, saboda su sun baro garinsu, sun baro gidajen, sun baro matan, sun baro dukiyansu, ce mu raba. Sai kuma tara shi a cikin rayuwar da yake ciki. Ina cikin wadata ne, to zai raba, zai kasance da shi cikin wadata. In shi ma yana cikin halin talauci ne, za su zauna cikin wannan halin. To ‘yan uwa, ina ‘yan uwantaka na addini game da addinin Allah wanda ya kai kamar wannan? Babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin almuhajirin wal ansar. Allah ta'ala yana gaya mana halayen waɗannan bayan Allah, su al'ansar wallazina tabawwa'ud dara, su ne waɗanda suke zaune a Madina, su ne ma'anan tabawwa'ud dara, suka ma'ana suka zaɓi Madina a matsayin wurin zama, wal imani, sannan kuma suka rungumi imani, min qablihim, gabanin zuwan muhajirin, yuhibbuna man hajara ilaihim kenan, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, baka samun hasada ko hikidu cikin zukatansu, mimma utu, daga cikin abin da Allah ya ba almuhajirin ko abin da manzon Allah ya ba almuhajirin. Suna ma zaɓen su a bisa kawunansu, suna fifita su a bisa kawunansu, ko da suna da buƙatan abin. Ya ku bayan Allah, ya isa mu ya zan muna cikin matsala yadda muka kasance muna ƙiyayya da ‘yan uwanmu, muna ƙaurace ma ‘yan uwanmu. Ya kamata mu yi taka tsantsan, mu fahimci wannan addini addini na ‘yan uwantaka da gaske, kuma kana ‘yan uwantaka da mutum don Allah, ba don komai ba, don kana ganin shi ya rungumi Allah, ya rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi riƙo da hanyar Allah. To mu yi taka tsantsan da waɗancan abubuwa da muke aikatawa, an yadda shaitanu fi tahrishihi bainakum, kashe ɗan ba ya samu nasara wajen zuga da yake tsakaninmu, shi wane ne, shi a wane. Ku yi sulhu tsakaninku, ya kuma abota gaba da juna, kuma sadar da junanku, ya kuma abota yanke zumunta, wanda dama shi ɗan haka yake so. Shi'umci na gaba da juna da yanke ma juna al'amari ne mai girma cikin rayuwar duniya da lahira. Domin ba mu ji ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa salasin, baya halatta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Yaltaqiyani, za ka ga waɗannan da suke gaba da duniya za su haɗu, Wa ya'ridu haza wa ya'ridu haza, wannan ya kau da kai, wannan ya ciwa ne, ai da na gashi ko kallon shi ba ya ishe ni kallo, ya kau da kai. To ba alheri ba ne a kawunan ku. Hadisi ya nuna duk ranar Litinin da Alhamis ana bijiro da ayyukan bayi, sai dai mutane guda biyu su ne wanda suke gaba da junansu, matuƙar ban su za a ce to wannan su a saurara musu ban da su har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Kun ga ba wai gwaninta ba ne ka ce ka nuna ai kai ne ka isa, shi bai isa ba. To duk taro kun taro kun shiga matsala, kun shiga matsala. Mafi alkhairi daga ciki wanda ya fara ma ɗan uwan nashi nan da yake gaba da shi sallama, ya haɗu ya ce assalamu alaikum. In ma ya ansa fa ni'ima, in bai ansa ba kai dai ka fita. Wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin. Hadisin Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwatu, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Yace Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa fa aslihu baina akhwaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku, ku ji tsoron Allah ko Allah ta'ala ya ji kanku. Allah ta'ala ya albarka gare ni da ku. Bayan haka ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani lallai yana daga cikin lawazim na imani, lawazim na tsoron Allah, alƙiyamu bi haqqil ukhuwa, tsayuwa tsayin daka game da haƙƙin ƴan uwantaka, kuma saboda Allah. Ku far ma'ana ku matsa makawunan ko ku fardanta makawukanku a bisa ku so ga ɗan uwanku musulmi abin da kuke so makawunanku. Imamu Yahya Razi, Allah ya ƙara masa yadda, ce mafi ƙaranci game da mumini ga ɗan uwansa mumini, rabon da ke kan shi mafi ƙaranci guda uku ne. Na farko, in har baka amfani da ɗan uwanka musulmi ba, to kar ka yadda ka cutar da shi. Wannan rabon musulmi ne akan ɗan uwan shi musulmi. In baka amfani da shi ba, kar ka yadda ka cutar da shi. In baka sa shi farin ciki ba, to kar ka guma mashi, kar ka sa shi baƙin ciki. In ka sa shi baƙin ciki baka faranta mai, to ka saba ma Allah. Idan baka yabe shi ba, to kar kuma ka zarge shi. Wannan hazzi ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Mu sani bayan Allah, Allah ya ji kanku, lalle taɓar da musulmi al'amari ne mai girma. Wannan yana sabbabawan wata igiya ta ginshiƙi ta haɗuwar musulmi ya zamta yanke, ya jawo ma musulmi baki ɗayansu ƙasƙanci, ya jawo ma dukkan musulmi wulaƙanci. Wulaƙantar musulmi ga yana wulaƙantar da ɗan uwansa musulmi, ko yana masa hasada, ko yana masa hiƙido. To wannan bai faru ba sai lokacin da igiya ta ‘yan uwantaka ta rauni a cikin duniya baki ɗaya. Sai ga wancan musulmi wancan ƙasa yana ganin ai wancan ba ɗan ƙasan shi ba ne. Bilhassil ma yana mara ma wani wanda ba wani maƙiyin Allah baya. Sai aka waye gari ɗan uwa yana shigan buttu ga ɗan uwansa a lokacin da maƙiya Allah suke ƙoƙarin haɗa kansu don su tunkari musulmai. Allah ta'ala ko yana gaya mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta sashin su masoya sashi ne. Illa tafa'alu, ko musulmi in har ba ku aikata haka ba, me haka ba ku so junanku ba kamar yadda suke su ma masoya juna ne, takun fitnatun fil ardi, to fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna wadda take mai girma. Ya ku bayan Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu nisanci cutan nan na ma'ana ƙin juna da nisantan juna da gaba da juna da ba juna baya, mu kurara baki ɗaya zuwa ma'ana gida na soyayya da aminci Da taimakon juna, da ‘'yan uwantaka, da gamewa mu zama abu guda ɗaya, to lallai za mu tabbatar da abin da muka karkata zuwa gare shi, za mu ga kyakkyawan sakamako na shiriya da alkhairi a cikin duniyarmu da lahiranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka, ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Inna alhamdulillah.